Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai tarin albarka. Za mu kawo muku takaitaccen hadisi kaɗan daga cikin hadisin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wane ne Amirul Muminin? Imam Ali shine ƙanin manzon Allah, sirikin manzon Allah, wasiyin manzon Allah. Wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa ni da Aliyu kamar Haruna da Musa, sai dai ba annabi bayana. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa Aliyu yana tare da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana tare da Aliyu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa ni ne gidan hikima, Aliyu shine ƙofarta. Kuma ya ƙara da cewa ni ne birnin ilimi, Aliyu shine ƙofarsa. Mai son ya samu ilimi to ya biyo ta ƙofarsa. Ga hadisin da za mu kawo muku wanda Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam yake cewa ku kawo iyalanku wani abu na 'ya'yan itace a kowace ranar Juma'a saboda su yi farin ciki da ranar Juma'a. Wannan hadisi na Imam Ali alaihi salam yana nuni akan kyautata wa iyali da kuma falalar ranar Juma'a da kuma na 'ya'yan itace. 'Ya'yan itace irin wanda ya shafi irin na apple, ayaba, abarba da kuma inibi. Daga baban Abdullah, Imam Hussein alaihi salam yana cewa Allah ya ji ƙan wanda ke kyautatawa tsakanin shi da tsakanin iyalin shi. Kuma kar ku ji wannan hadisi ya fito daga bakin Amirul Mu'minin ku yi duban cewa kowane irin abu ka samu ku kawo iyalanku, a'a, ya kasance ke halastaccen abu.